Aka yi wannan juyin mulki. Yau muna ganin cewa lokaci ya yi wanda za ku yi bayani da harshen Hausa, saboda mafi yawan 'yan ƙasa na birni da na ƙauye su fahimci menene manufa, ina aka dosa a game da wannan sabon lumfashi da ƙasarmu Nijar take tinƙaho da shi a yau.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi ma godiya da wannan dama da ka ba mu, ko da an ɗauki lokaci yau wajen wata 2, amma dole ne mu gaya ma 'yan ƙasa ga harshen da za su ji, duk da mun yi shi ga Turanci, menene dalilin da ya sa mun ka juye mulki. Amma kan ni ba da amsa ga tambayarka, ina kai wa ta'aziyata ga sunana, ga sunan abokan tahiya, ga sunan 'yan ƙasanmu duka, ga uwaye, iya da matan waɗanda sun ka rigai mu, sojawa da farar fulla. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamtashe su. Muna kai wa godiya ga 'yan ƙasar Nijar da aminai na ƙasar waje da sun ka tashi sun kai tsaye tsayen turmi, sun ka kawo muna goyon baya bisa kai ga wannan sabuwar tahiya. Dalilan da sun ka sa wannan juyin mulki suna da yawa, amma sai dai a yi kwatamci, a ɗauki biyu ko uku a gaya ma jama'a. Na farko, ko da ba sabon dalili ba ne, tunda ɗan ƙasa duka ya san abin da ke ga wakana, shine na gurɓacewa tsaro cikin ƙasanmu. Banda tsaro ya gurɓace, sai ya ƙara rikicewa gaba ɗai, ya kai wani wurin da in ba da an ka kare ba, da ba a san ba inda yau tahiyar nan za ta kai mu. Na biyu shine kuma na handama da babakere. Abin ƙasa, abin 'yan ƙasa ya zamanto abu ne da ba a tada, ba a kewayawa. Mutum guda sai ya kwashe abin miliyoyi na mutane. Shi a wannan maharin fitowa da mun ka yi, mun ka ce to wannan tahiya ya kamata a tsaida ta, in ba son muka yi wata rana ba mu tashi ba mu da ƙasa, ba mu da 'yan ƙasa. Don ta'addanci zai tsanani, tsananin da zai yi kuma shugabanni suna gani suna rufe ido, ko suna gani